To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Trump ya ce tawagar Amurka za ta isa Pakistan ranar Litinin domin tattaunawa da Iran. Babu cunkoson jiragen ruwa a mashigin Hormuz wadda Iran da Amurka suka rufe. Papa Roma Leo ya yi kira ga 'yan ƙasar Angola su kawo ƙarshen rarrabuwar kai tsakanin su don samar da ingantaccen zaman lafiya a ƙasar. A filinmu na amsoshin takardunku za ku ji wato aikin hanci a jikin ɗan adam da kuma abin da ke janyo atishawa.
Hanci dama a halittarsa an bashi ayyuka, daga cikinsu akwai shakar numfashi, akwai shakar ƙamshi, akwai kuma tace iskar da muke shaka. Idan wani abu ya taɓa fatar cin hanci ɗin, to wannan wata hikima ce da Allah ya saka a gurin da mutum zai atishawa.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya, kuna tare da Zulaiha Abubakar. Shugaba Trump ya ce tawagar Amurka za ta isa Pakistan ranar Litinin don tattaunawa da Iran. Fadar White House ta ce mataimakin shugaban ƙasar JD Vance ne zai sake jagorancin tawagar tare da Steve Witkoff da kuma Jared Kushner. Sai dai rahotanni daga Iran na cewa masu tsatsauran ra'ayi cikin shugabanni ba za su halarci taron ba idan Amurka ta ci gaba da rufe tashoshin jiragen ruwan Iran. Mr. Trump ya ɗora alhakin karya yarjejeniyar tsagaita wuta a kan Tehran saboda rufe mashigin Hormuz. Babu cunkoson jiragen ruwa a mashigin Hormuz wadda Iran da Amurka suka rufe. Dakarun juyin juya hali sun ce sun mayar da jiragen ruwan dakon mai masu ɗauke da tutocin ƙasashen Botswana da Angola a yau. A ranar Asabar jiragen ruwa da dama sun ce an harbe su da makamai a mashigin na Hormuz. Kafin yaƙi, kashi 1 cikin 5 na man da ake amfani da shi a duniya na wucewa ta mashigin. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ya baiwa dakarunsa umarnin amfani da ƙarfi a Lebanon idan suka fuskanci barazana, kwana guda bayan wani soja ya mutu sakamakon wata fashewa. Duk da tsagaita wuta, Isra'ila ta wallafa taswirar wani sabon layin da za ta jibge dakaru, wanda ya bi ta cikin Lebanon kilomita 5 daga yankin da ake fafata rikici.
We know that the Israeli government didn't want this ceasefire, but then if they had to basically.
Wakilin BBC ya ce mun san gwamnatin Isra'ila ba ta son tsagaita wuta, amma tilasta amince saboda shugaba Trump ya ba su umarni. Jami'ai sun ce za su kare arewacin Isra'ila daga harin Hezbollah. Dakarun Isra'ila sun tilasta wa mazauna kudancin Lebanon barin gidajensu yayin barkewar sabon rikicin, to amma wasu sun fara komawa mahallan nasu. Kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Ministocin Isra'ila da dama sun sake buɗe matsugunin Sanur, wani matsugunin Yahudawa da ke gabar yamma da kogin Jordan da aka tashi mutane shekaru 20 da suka gabata. Tuni wasu iyalai shida suka tare duk da cewar dokar ƙasa da ƙasa ta hana zama a yankin. Bezalel Smotrich, minista mai tsatsauran ra'ayi, ya ce komawar Yahudawa matsugunin hanya ce ta kauda batun ƙasar Falasɗin. Papa Roma Leo ya yi kira ga 'yan ƙasar Angola su kawo ƙarshen rarrabuwar kai tsakanin su don samar da ingantaccen zaman lafiya a ƙasar. Ya yi wannan jawabi ne yayin taron addu'a a Maxima, wani wuri mai muhimmanci da a baya aka yi amfani da shi wajen cinikin bayi. Papa Roman ya bayyana Angola a matsayin kyakkyawar ƙasa wadda rikici ya yi wa illa. Ya kuma jaddada buƙatar ƙaunar juna maimakon fafata yaƙi. To ƙarshen labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Ahmed Kabo Idris da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Bar kanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Isa Ramun Hudu daga Haɗejan jihar Jigawa, inda yake son ƙarin bayani akan abin da yake sa atishawa da yadda take komawa mura. Na kuma miƙa tambayar ga Dr. Mustapha Sa'id, likitan kunne da hanci da kuma maƙogaro a asibitin ƙwararru na Murtala da ke ƙwaryar birnin Kano.
Shi hanci dama a halittarsa an ba shi ayyuka da dama. Daga cikinsu akwai shakar numfashi, akwai shakar ƙamshi, sa'annan akwai kuma ba da kariya, tace iskar da muke shaƙa. Saboda haka idan wani abu mai zafi ko mai ƙura ko wani abu wanda ka iya haddasa illa a cikin hanyar numfashin tun daga hanci har zuwa huhu, idan wani abu ya taɓa fatar cin hanci ɗin, to wannan wata hikima ce da Allah ya saka a gurin da mutum zai atishawa domin ya fitar da abin, kar abin ya zamana ya shiga ya ba da damuwa.
Saboda haka mafi yawanci za ga mutum ya shaƙi wani abu ne mai zafi ko kamar hayaƙi ko ƙura ko yaji, wani abu dai wanda yake hancin bai yarda da shi ba, shine sai mutum ya atishawa. Ko da iska mai sanyi ce, sai mutum ya atishawa domin ya fitar da abin, kada abin ya zamana yayi nisa a hanyar numfashin.
Dakta, me yasa wani lokacin zaka ga idan an yi atishawa fiye da sau biyu ko uku ko sama da haka takan rikide ta koma mura?
Eh, ba wai ta rikide ba ne, ci gaba ne kawai na al'amarin. Idan mutum ya yi ta dama a jere a jere, ai abin da yake jawowa in kamar atishawa sau ɗaya sau biyu ne, ai duk muna yi, kowa yana yi. Amma kamar atishawar da za ta yi mutum zai ta yi ɗin, ma'ana wannan abin ya zauna kenan, ya samu gindin zama a cikin hancin mutum. Saboda haka mafarin mura kenan. So atishawa tana daga cikin alamun farko farko kenan na mura, haka za mu fahimce shi. Sai ka kuma hancin ya fara yin ruwa, musamman irin ba wai majina ba, za a gan shi wannan ruwa ne kiliya haka kamar ruwan sha fari. Daga nan ne kuma in aka ɗan 'yan kwanaki kuma sai ka ga ya rikide ya zama mai kauri mai majina.
To kamar yawan yinta akai-akai ita atishawar kuma me yake janyo haka?
Yawan yin ta alama ce ta cewa mutum yana da abin da da turanci ake cewa allergy, wasu kuma a Hausa suna ce masa ƙan jiki. So allergy ɗin na hanci kenan. Shi allergy yana iya faruwa a kowane ɓangare na jikin mutum. Yakan faru a hanci, yakan faru a fatar mutum, yakan faru a ido, yakan faru a huhu. Saboda haka shi allergy ɗin idan ya faru, to kaga zaunannen ciwo ne shi wannan. Mafi yawanci za ga sai dai a ba da wani magani da zai sa ya yi sauƙi ya lafa.
Na'am, wato atishawa kanta kala-kala ce kenan da rabe-rabenta.
Yawwa, kala-kala ce. Akwai wadda ba ta da illa, ba ta da damuwa, wacce wannan kawai tana faruwa ne saboda ba da kariya ga hanyar numfashi ɗin, hanci har zuwa huhu. Akwai kuma wadda ita kuma tana faruwa ne saboda zaunannen ciwo da ake cewa allergy, ƙan jiki da ya samu shi hancin zuwa hanyar numfashin gaba ɗaya. Wannan kuma za ga shi ne yake zuwa ma tare da matsala a ido, kaga idon mutum yana ja yana yin ruwa, ko wani ɓangare na fatarsa yana yin ƙaiƙayi, ko kuma ya zama na huhunsa numfashi ne masa nauyi kamar waɗanda suke da ciwon asma kenan.
Dr. Mustapha Sa'id kenan, likitan kunne da hanci da kuma makogaro a asibitin ƙwararru na Murtala da ke ƙwaryar birnin Kano. Yanzu kuma za mu je ga tambayar mu ta gaba da Ali Wada Ali daga jihar Borno ya turo mana game da tarihin mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Amina Muhammad. Domin jin wannan tarihi ga Zulaiha Abubakar da Muslim Muhammad Yusuf.
An haifi Amina Muhammad a birnin Liverpool na Ingila a ranar 27 ga watan Yunin shekara ta 1961. Ta taso cikin tsarin al'adun Birtaniya da na Najeriya. Mahaifinta Bafulatani ne da ke aiki a matsayin likitan dabbobi. Ita kuwa mahaifiyarta ta kasance 'yar Birtaniya wadda malamar jinya ce da ke kula da marasa lafiya. Amina ta girma tsakanin Ingila da Najeriya, inda ta yi karatun firamare a garin Kaduna da Maiduguri. Sannan ta ci gaba a makarantar Bukan da ke Birtaniya. Tun tana karama rayuwarta ta fara nuna alamun shugabanci da hangen nesa.
A shekara ta 1989, Amina ta halarci Henley Management College inda ta ƙara ƙwarewa a fannin shugabanci da gudanarwa. Ta fara aikinta ne a shekara ta 1981 a kamfanin Akon Nigeria, inda ta yi aiki a fannin zane-zane da tsara gine-gine.
A cikin shekara ta 2002 ne Amina ta shiga shirin Millennium Project na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta jagoranci fannin jinsi da ilimi. Har zuwa shekara ta 2005 lokacin da aka naɗa ta mataimakiya ta musamman ga shugaban Najeriya akan shirin muradun ƙarni wato MDGs. Daga baya ta taka muhimmiyar rawa a tsara shirin ci gaban muradun ƙarni wato SDGs na duniya, wanda duniya ta sa a gaba don ci gaban ƙasashe har zuwa shekara ta 2030. A shekara ta 2012 ta zama mai bada shawara ta musamman ga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon.
A watan Nuwambar 2015, Amina ta dawo gida Najeriya inda aka naɗa ta ministar muhalli a ƙarƙashin gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Daga bisani a ranar 24 ga watan Fabrairun 2017 ta yi murabus daga Majalisar Zartaswa ta Najeriya.
A shekara ta 2017, Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya naɗa Amina Mohammed a matsayin mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Amina tana da aure tare da 'ya'ya biyar da kuma jikoki shida.
A gaida Zulaiha Abubakar da Muslim Muhammad Yusuf. Yanzu kuma sai ƙasar Indiya da ake wa laƙabi da Hindi ga rawa ga waƙa, da Ibrahim Hassan Gobir ya buƙaci a bashi tarihin shahararriyar mawaƙiyan nan wato Asha Bhosle da ta rasu a baya-bayan nan, da yawan adadin waƙoƙinta da ta rera. Na kuma gayyaci abokiyar aiki, Aisha Sharif Baf. Ga sai mu fara da tarihinta.
An haife ta ne a ranar 8 ga watan Satumbar 1933 a wani gari da ke Sangli a nan ƙasar India. Asha Bhosle ta kasance ta ce ya ta uku a wurin iyayenta, wato mahaifinta Dinanath Mangeshkar shi ma mawaƙi ne, sai kuma mahaifiyarta Shivanti Mangeshkar. To ita ce ta uku bayan babbar su Lata Mangeshkar, sai kuma ta biyun, sai ita ta uku, sai kuma ƙanwata mace da kuma ƙaninta namiji. So a cikin su biyar ɗin nan namijin su shine ɗan auta, wanda shi ma fa a yanzu haka wannan namijin shekararsa fa 88.
80 da Ita a shekara nawa ta rasu?
Da takwas shi kan shi autar. 92. Kuma dukkan su tun da babansu mawaƙi ne, su ma gaba ɗaya biyar ɗin nan mawaƙa ne.
Gado aka yi kenan.
Gado. Shi ma kakan shi, yawwa, shi ma kakan shi ba, wato kakansu kenan, baban babansu shi ma mawaƙi ne.
An ce gado sai ɗan gado.
Kuma ita ma Aisha Bhosle a nata akwai mawaƙa.
To su gadon waƙa suke
A ga gaskiya gadon waƙa suka yi, kuma sun yi shahara, sun yi fice. To amma wani abu shine su a cikin su biyar 'ya'yan babansu, ita da yatta Lata su suka fi fice wajen waƙa. Ka san kowa san Lata Mangeshkar. Lata Mangeshkar ta yi fice sosai. Ita Asha Bhosle ba ta amfani da sunanta. Bhosle ɗin nata sunan mijinta na fari ne da ta aura.
To amma duk da sun rabu kuma ta ci gaba da amfani da wannan sunan.
Tana Bar ma ka ji, tana shekara 16 ne sai ta gudu. Soyayya ta sa iya wata da 'yan wata ba sa son mutum da tana shekara 9 babanta ya mutu. To daga nan kuma yadda tana 13 Lata suke dan waƙa, dama babban sai ya fara saka su harkar waƙa, suna ɗan yi dai haka, suna ɗan taimaka. Daga nan kuma dai bayan baban ya rasu sai suka mai da sana'an wakan wajen tallafawa iyayensu. To ta tana shekara 16 ta haɗu da wannan Ganpatrao Bhosle. Irin ba a goyi bayan auren ba, ka san soyayya, sai ta gudu ta bi ta aure shi.
Soyayya ta ruɗe ta.
Ta ruɗe ta suka yi aure. To 'ya'yansu uku, mata biyu da namiji ɗaya. So ɗaya daga cikin matan mata mutu. So sai ɗan ɗanta ɗaya namiji da kuma ita mace, haka har da jikokinta. Ya mutu ne shi mijin nata na fara a shekarar 1960. Sai ta auri kuma RD Burman. RD Burman shi ma mawaƙi ne kuma mai kiɗa a ɓangaren waƙoƙin fina-finan na Indiya ba. Ya yi fice sosai, shi ta aura bayan nan. Shi kuma daga bisani shekarar 1994 ne shi ma sai shi ma ya mutu.
To bayan an rabu kuma ta ci gaba da amfani da wancan sunan mijin ya haƙura.
Bhosle. Ko da ta auri wannan RD Burman bata canja sunanta ba. To aka ga wannan shine baban 'ya'yanta. Ya kamata a ce sunanta Aisha Mangeshkar, irin 'yan uwanta, eh, irin Lata Mangeshkar.
Sunan mahaifinta
Ita sai ta amfani da sunan mijinta. Kaga mu ma'anan wanda suke amfani da sunan mazajen su maimakon sunan baban su. Wasu ga sai ana kana amfani da sunan babanka kana aure kuma sai ka canza koma sunan miji.
To ai soyayya ce take.
Ah, haka ne gaskiya. So kaji tarihinta.
To kamar da wasu waƙoƙi ta fice haka aka fi saninta a duniya?
A Asha Bhosle akwai waƙar da Maradam ɗin nan, wani fim can Hare Ram Hare Krishna. Zeenat Aman ta fita waƙar da kuma Dev Anand a cikin fim ɗin. To wani waƙar ta fitar da ita, sai kuma waƙar da ta Adon, wanda Helen ce ta hau kan waƙar.
Gawurtaccen fim
Eh, ita ma wannan waƙar ta fitar da Asha Bhosle sosai. Kai, akwai waƙoƙi da dama na Asha Bhosle gaskiya da ta yi su wanda kuma har yanzu za a iya tunawa da su.